Wani shi ƙetaro shi amshi kuɗin ku. Akwai kusa cikin nace sa magani wallahi. So ta kace ta ko?
Akwai wanda nan in dare Alhaji kwa kwa ka kukan kwaɗi. Kwa kwa.
Cikin ɗayi suke. Cikin ɗayi suke.
Inda can na kai bidiyo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Arba'a, yau Mercredi ce, ranar Mercredi Narba kenan, a 9 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai da 7 ga wata na ainihin wato 5, Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan gona da kuke gani, wato gona ce ta shinkafa, kuma a nan cikin yankinmu na Tawa, a hektar guda ne da rabi, wanda wani matashi ya noma. Abin da nake kira zuwa ga al'ummanmu na faɗin Nijar gaba ɗaya, musamman ma matasa, wanda mu na ƙashin bayan al'umma, wanda mu ne rayuwa ta gobe. Zaman banza bai da wani muhimmanci a rayuwa. Yana da matuƙar muhimmanci ka samu hayya wadda za ka saman ma kanka abin da za ka kore ma bakinka ƙuda, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar noma. Musamman ma akwai nomammaki na zamani waɗanda ake yi, irin noman shinkafa, irin noman tafarnuwa, irin noman albasa, da sauran noma na rani wanda ake gabatarwa, wanda lokacin da duk hukuma ta hangi irin ƙoƙari wanda matasa muke yi a cikin ayyuka, za ka iske ita da kanta hukuma za ta ɗauki matakai na kawo mana sauƙi da taimakonmu da kayan aiki da makamantan waɗannan abubuwa. Amma ba za shi ba kana zamne zamanka kawai ba aiki ba komi, a zo a ce taso amshi ga kayan aiki tahi ka yi aiki. Amma ita kanta hukuma tana sanya tunaninta da basirarta da ganin wane na ya tashi ya ba da ƙoƙarinsa wajen kawo wa gudunma a ƙasar Nijar, wajen taimaka ma kansa da al'umma. Za ka iske hukuma ta taimaka, furoje-furoje sun taimaka da makamantan taimakakeniya wanda ake samu a rayuwa. Saboda haka muke ƙara ƙarfafar da kawunanmu mu matasa, mu tahi tsaye, mu miƙe, mu kasance masu ayyukan yi. Kuma gwamnati shirye take lokacin da duk ta ga talakawa suna ba da himma, suna ba da ƙoƙari wajen ayyuka, za ka iske ita da kanta gwamnati ta shigo ta kama. Dukkan ƙasa ta duniya tana alfahari ne da noma. Kuma mun gani a ƙasashe na duniya na waje, wanda 'yan ƙasa suka duƙufa wajen noma kala-kala, wasu suna noman shinkafa, wasu suna noman kayan ɗayi, wasu suna noman kaza, sai su kai matsayin da gwamnati ita da kanta ke sayan waɗannan abubuwa Tana sarrafa su ko tana fitar da su ƙasar waje da makamantansu saboda ta kawo sauƙi ga talakawanta, kuma abin nan da suka noma ba za su yi hasarar shi ba. Wannan kaga ba gwamnati ce za ta zo ta ce maka tashi ka yi ba, ga abu ta baka ka aikata. Lokacin da ka tashi kana yi, kamar wannan bawa Allah da ya zo ya watsa shinkafa, ga ta nan ta yi kyau, kai da kanka in ka duba abun ban shawa. To kaga sai a zo a kama mishi, a ce masa ga hanyoyi wanda za a bi na ci gaba, wanda kuma za ka ƙara samu nan da gaba ka noma sama da hektar kin ga 1.5, kuma ga hayya wadda za a bi a sussuke wannan shinkafa cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba, kuma ga hayya wadda za ka iya sai da wannan shinkafa ba tare da ka faɗi ba. Sai gwamnati ta shiga ta cikin abin, ta yi ruwa ta yi tsaki. Amma wannan duk ba zai samu ba sai mun ƙi jikinmu, ma'ana sai mun tashi tsaye tuƙuru mu ba da gudunmawa ta ɓangaren yin ayyuka domin kawo ci gaba a cikin ƙasanmu ta Nijar da kuma rayuwarmu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Kun ga wurare da yawa, ba ma nan yankin Tawa ba, mun gani yankin Zandar, yankin Tilaberi, yankin Difa, wurare da yawa ga suna ana noman shinkafa, matasa sun tashi tukuru suna noma. To alhamdulillah, muna fatan gwamnati za ta shiga a cikin al'amarin ta sanya musu hannu, domin duk wanda yake noma hektar kin nan 1.5 ya ƙara ya zama biyu, ya ƙara ya zama uku, ta yadda za ka iske wannan abinci ya kasance abin alfahari a cikin ƙasarmu ta Nijar, har ya zamanto ita kanta Nijar tana da wasu abubuwa da take fitarwa ƙasashen waje tana sayarwa, kamar yadda ƙasashen waje suke sayar muna suna zakkuwa ƙasar Nijar. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jagora. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da yiwuwarka da musibarka da rashin ruwan sama da fari da rashin lafiya da rashin kwanciyar hankali, Allah ka nisantar da shi daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare shi dama gare shi, hagu gare shi Allah ka tsare shi, sama gare sa Allah ka tsare shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare shi, da shi da dukkan jami'an gwamnati na bambobi wannan gwamnati da suke kama ma wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yau fa abin ya faɗo akan 'yan poste. Abin ya faɗo akan 'yan poste, kuma ni abin da zan ƙarin bayani, ina ga mafi yawanci al'umma ba za su ji daɗin wannan bayanin nawa ba. Amma in ka hankalta kai zai ma daɗi. In kuma kai ka tsaya ka haƙura ka saurari abin da zan faɗa, zai maka daɗi. Kuma za ka gane gaskiya ta na yi ko kuma son raina ne. Na ɗaya, bata karu duk murka. Za mu ce ƴan poste canji ya yi tsada. Alhali muna kallo cikin ƙasar da muke a takamaimai Laraba ma suna kukan cewa dolar ta yi tsada. Amma ta ɓangaren 'yan poste sai mu ga kamar a'a, su kuɗin a hannunsu ne suke, suna da sauya yadda sun ga dama. Ba ma musu adalcin cewa a'a, su ma zuwa na suke su sauya. Su ma amsa na suke su je su yi canjin nan na dolar nan, sai sun zo sun canza su ma. Mutum ya ɗauki dukiya ta yi. Na ji ɓangaren ƴan jirgi an ce a'a, ba kasuwanci ba menene. To wanga harka poste, mutum ne zai ɗauki dukiya ta yi ya tura ta gida, yana jiran ka taho su saida maka. Ko da ma baka tura kuɗi ba, zai ɗauka ya baka, sai in ka ga samo kuɗin ka zo ka kame shi. Kana wurin aiki, ka kira ɗan poste ka ce na tura min kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya tura maka. A ƙarshe wani bi sai ka yi kwana 10, 20, wani bi kakin ka kamai, wani ma har wata, wani ma har a gaji da bishi a ƙyale shi. Ɗan poste na ya kai ka zo wurin shi ka tura kuɗi, kuɗinka da saura ba ku cika ba, su ce maka in ka samu ka kawo. Ɗan poste na ya kai matsalar ka ta tashi baka da kuɗi a hannu, ka kira shi ya tura maka.
Ɗan poste na ya kai kana cikin damuwa, ka rasa nan ka rasa can na baka kan aiki, shi bai ma sani ba, ka kiyashi ce mai kana buƙatar kuɗi ya ci maka wani ga suna tura ma. Duk yayin da wasu matsaloli sun ka tashi, ƴan poste su suke so biyan takaru cikin ƙasar ka. Duk wani bata kare da zai to yayi wata magana, ɗan poste ya taimake shi. Duk wanda ya to ya ce ɗan poste bai taimake shi ba ta wannan ɓangare, ya yi son zuciya. Saboda duk wani an kai akwai wata ranar da kana wani wuri baka samun damar to haka kuɗin, kaka kiran ɗan poste ta waya kuma ya tura maka. Akwai wani ɗan postan da ma kana kiran shi ya tura maka, kuma ya tura ma mai taksi can wurin ka je ya amsa kuɗin ya zo ya kawo. Sai ya kamata duk abin da za mu yi mu dibi alkhairan mutane kafin mu dibi sharrin su. Idan an yi magana ƙarin kuɗi, a canji yana hawa, canji yana sauka. Abin da na sani ka sani, ko laraban da muke cikin ƙasar sun san abin wannan mai hawa da sauka ne. To yanzu abin da nake so ƴan uwa, duk wanda za mu ƙalubalanta mu ce yayi ba daidai ba, abin da nake so cikin waɗanda suke da dama, waɗanda Allah hore ma, waɗanda suke da damar da za su iya kawo wani sauyi cikin wannan ɓangaren, ba ƙalubalanta ba ce a abin sauyi. Sauyin da za a kawo shine ka ɗauko dukiyanka ka taho da niyyar ka taimaki 'yan Nijar. Idan waɗannan 'yan fastan canji kai ka san asalin shi ya kama, yanzu ana cewa jika 10 tana kai kusan 100, ina ganin shi ne 130 da wani abu ko. To yanzu misali a ce dimil kai yanzu ana kai ta 130 wani abu, sai ka dinga sai da ma 'yan Nijar 100 100. Kaga wannan ka hanyar da zaka karya 'yan faste kuma dole su sauko su yi mutane sauƙi. Ce ne inda shi abu idan ya taho ana neman maslaha, wani ake samu wanda yake tausayin al'umma. Idan ana ganin wasu waɗancan ba sa tausayi, sai ya zo ya ka sauƙi cikin al'amarin, ya ce shi kaza yake, yadda al'umma za su zo su yi. Sannan waɗanda suke takama da nita, da ka je ka ba ɗan faste kuɗin ga da ka je ka kai ma ɗan nita. Ɗan nita in ka je kai musu kuɗi, Allah ya sa jini uku ne babu ko jini biyu ne, kai wani bi ko jini ɗaya ne ba za su tura maka sai ka cika ta. Kuma babu da za ka kira ɗan nita ka ce tura maka kuɗi wai kana tafi, ko waye kake, ba sa haka nan. Dole sai ka aje kuɗinka kakin ka zo ka ɗauka. Kuma a yanzu ƙarnin gada muke ciki, idan ka auna kaga aikin da ƴan poste suke wa al'umma, ko ma ga masu ba yi da ƴan nita. Saboda yau in kana da marashi lahiya a gida, Allah ya tsare Allah ya kare, kana buƙatar kuɗi kuma alhali watan ka bai mutu ba, balaraben ka bai ware biyar ka ba, wurin ɗan fastan ne dai za ka koma ka kira shi ka lallaɓe shi ya ɗauki dukiyar shi ya baka, dukiyar shi ke ɗauka ya baka. Wani ma har gidansu ake miƙa, wani har gidansu ake biya ta ya kai mai, saboda mai fastan na wajen su na ya ɗauki, yana da wanda zai ta yi kai muku kuɗin amma ya ba iyayen shi ko ya ba matar shi ko ya ba ƙanan shi, ba ma sai shi ɗan gidansu ya tashi ya kai kanshi ba. Duka waɗannan alheran ba ma kallon su. Menene mu abin kallon mu? An cuce mu, an cuce mu, an cuce mu. Kullum mu ba mu da wani abu, an cuce mu, an cuce mu, an cuce mu. Idan ka ga abu yayi yawa kuma ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba mutum uku, ba zai yiwu ba a ce al'umma sun taru duka akan rashin gaskiya. Wannan har abada ba zai taɓa yiwuwa ba. Kowace irin sana'a ka gani, kowace irin sana'a ce da kake gani akwai kurakurai cikin ta, ba za a zama to duka 100% mutanen su tashi marasa gaskiya ba ne. Duwar an kai akwai nagari. To daga cikin nagarin nan kun ga wanda ana yin poste 130 ya zo ya yi shi 100 ko ya zo ya yi shi 110. To idan abin nan mai sauƙi ne, su 'yan fastan nan sun yi kowa son al'umma zo su yi ture kuɗi wajen su. Da su da haka za ka ga mutum ya dawo, idan an ce poste yana 130 za ga miro shi 110. Idan an ce yana 110 za ga miro shi 90. In abin mai yiwuwa ne. Amma abu ne mawuyaci wanda baya yiwuwa. Lalle neman shi ne biyu ko shi ne uku ko shi ne huɗu ko shi ne biyar kai ko shi ne 10 ne a ɓangare na, in dai wanda zai ɗauki kuɗin shi ya ɗauka ya baka kana da baka da ba, wallahi ya yi maka. Tunda yau idan aka ce 'yan fastan nan sun tsaye da turan kuɗi cikin ƙasar ga, to wallahi abin ba zai ma takaru kyau ba. Wallahi takaru abin ba zai musu kyau ba. Don haka jama'a kakin mu ƙalubalanci al'umma, mu san sanin cewa wace irin ƙalubalanta ce za mu musu. Waɗanga 'yan faste 'yan uwanmu ne, 'yan Nijar ne, waɗanda suke nan suna yin wannan abin 'yan Nijar ne. Suna yi ne kuma suna da taimakon 'yan Nijar. Don wanga akwai taimako cikin shi. Har ka poste akwai taimakon 'yan uwa a cikin shi. Don duk wanda zai ɗauki kuɗin shi ya baka, ko da ba shi da ruwa na, wanda ya ɗauka ya baka ya wanda bai baka ba.
Don haka abin da nake kallo, duk yayin da za mu ɗauko kokowa, musamman to mun ɗauko ta mai ma'ana da hujja. Sannan kuma harkar poste, harkar canji abu ne wanda yana buƙatar wani gagarumin mai kuɗi mashahuri ya zo ya shiga wannan harkar ya sawaƙa ma talakawa. Amma wai ku ji an ce wai za a yi ma 'yan poste wai doka in canji na kaza haka za a yi shi, wallahi har abada ba wanda ya isa yi wannan. Wallahi ba zai taɓa yiwa ai wannan ba. Kun san dalili? Saboda dolar tana hawa tana sauka a kowane lokaci. Kowane lokaci dolar tana hawa tana sauka. Ya za a yi ma poste prix? Ya za a yi ma poste prix a ce kaza na kawai za a tura? Wa zai yi shi? In kana so ka sa prix, sai dai ka sa dukiyar ka kai mata prix. Amma wani bai sa dukiyar shi ka zo kai mai prix shi ya faɗu. A duk wanda yake sana'a yana yin ta da riba ne. Duk inda kake kana sana'a kana yin ta da riba ne. Kenan abin da nake so da ƴan uwanmu, duk abin da za mu yi mu ɗauko shi ta hanya wadda ta dace. Lalle ana buƙatar sauƙi, ana buƙatar tausaya ma mutane. Don haka in za mu ma kira, mu daina zargi muna zagi ko mu ce an cuce mu, an muna menene, an muna menene. Wallahi ba daidai ba ne. Ni na san waɗannan 'yan posti a dai nan Libya, 'yan posti sun taimaka mata karu da dama bila adadi. Duk wanda ya diba a cikin kariyar shi ta cikin ƙasar ga, ya san wani ɗan posti ya saba taimaka mai, ya saba kashe mai wata wutar da ta taso mai kuma babu yadda za shi. Da haka an ka ce a zansara ana dubin bakin gatari. Ku min fartajin wannan bidiyon nawa, duk da ya yi tsawo 'yan uwa, wallahi magana ba ita bace ba, kuma ba ita ce nan ba, kuma zan buɗe live akan wannan maganar kuma za mu tattauna da 'yan uwa. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
In kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.